Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kake tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girkin na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara min ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
A kai! A shiga Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Kana ɗora ƙafarka a motar nan a bakacin ranka. Sauke ta! Muje, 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 muje.
Amaryar lalle.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Me cire na a haushi, zantuka masu taushi.
Fatima, sannu. Ya jikin naki?
Da sauƙi, alhamdulillah.
Da fatan dai babu abin da ke damunki.
Ba komai, kaina ne yake ɗan ciwo.
Insha Allah shi ma kan ki samu bacci, idan kika tashi in Allah da zaki wartsake. Allah da zaki samu lafiya.
Ai wannan larurar ta ba shi da nasaba da bacci ko kaɗan, Alhaji.
Haba Hajiya. Duk yadda kuke ɗaukan abin nan fa bai kai haka ba. Saboda Shatu ta gaya min duk yadda aka yi, abin duk ya faru a gaban ta ya faru.
Ai wannan ya zama babban cin amana.
Hajiya kenan. Ai Fatima ita kaɗai ce take da haƙƙin da za ta gaya mana cin amanar ta aka yi ko kuma hakan da aka yayi mata daidai.
Ka fa san da mahaukaci da yaro da mai soyayya duk hatsarin ɗaya suke faɗawa.
Haba Hajiya, yanzu kin san abin da ya fi cancanta mu damu da shi, abin da ya kamata mu damu da shi?
A'a, sai ka faɗa.
Farin cikin Fatima shi muka fi damuwa da shi, don muna da komai a gidan nan, amma farin cikin ta kaɗai shi ya rage mana.
Amaryar lalle,
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle,
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Gari ya waye.
Taɓa zaton zaki mana haka ba. Wallahi ban taɓa zato ba. Ni daman yaron nan tun farko bai kwanta min a raina ba.
Yi haƙuri.
In yi haƙuri? Ai ba kowane abu ba ne haƙuri yake yin sa. Kamar ruwa ne a zubar da shi a ƙasa. Babu inda za a yi a tattaro shi a dawo da shi cikin mazubinsa daidai.
Ina ƙoƙarin tsare mana fa kimar mu ne.
Ki mun shiru ce, ki mun shiru. Ke yarinya ce, baki san ciwon kanki ba, babu abin da kika sani. Haidar yana miki daɗin baki ne yana son ki, yaudara ce. Kin ji? Kima ita ce rayuwa a inda yake da mutunci, amma inda baka da mutunci to babu dama ma ka yi haka.
Haidar fa yana so na.
Ki mun shiru! Nace ke yarinya ce, babu abin da kika sani. Shi yasa ki kallon daɗin bakin Haidar a matsayin yana son ki. Shi Haidar ba son ke ke ba, babu alkhairi a zaman ki ke da Haidar. Kina ji? Wani buƙata ne ya kawo shi wanda yake so ya cimma manufarsa, idan ya cimma manufarsa shi kenan.
Da Allah su wane ne? Mene muku ne haka? Ban san abin da ne muku ba. Dan Allah ku yi haƙuri ku kwance ni. Ban san mene muku ba.
Su wane ne ku? Dan Allah ku yi haƙuri.
Kwance shi.
Wace ce ke? Ban san ki ba.
Sunana Mifira.
Ban san ki ba.
Ni kuma na san ka. Angon Fatima da Fatima. Kuma mijin marigayiya Balaraba.
Ni ban san ki ba. Amma ke ya aka kika sani?
Ba abin mamaki ba ne a wannan karnin da muke ciki a ce na san ka. Yanzu fa muna 2026.
Me kike nema da ni?
Alkhairi, ka ci abinci. Sannan kuma sai ka yi rubutu. Ko kwance shi.
Me zan rubuta?
Ka ci abinci.
Ni ba zan ci abinci ba, ba tare da na san wace ce ke ba.
Kai, ka ci abinci ko in ci abinci a kwakwalwarka.
Ko a yanayin tsoro, Haidar kyakkyawa ne.
Ka ce daga can station ɗin ne ko?
Eh, a can ya kwana, ina ganin yanzu ne suka sake shi yanzu.
To amma sam wannan bai yi kama da 'yan sanda ba.
To bawan Allah, ai ni ba ganewa zan ba.
To ka san police station ɗin da aka tsere shi?
Eh, ƙwarai kwa, na sani, na sani sosai.
To ina ga abin da ya kamata a yi shi ne kai ƙoƙari ka je can ka duba. Idan yana can sai ka sanar da su abin da yake faruwa. Mu ma already daga nan mun sanar da division ɗin da yake nan area abin da yake faruwa.
To shikenan yaro, ba damuwa. Bari in je in ƙarasa ɗin.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kyauta.
Amin. Amin. Maryama, yanzu abin da za a yi, ki shiga mota, ki tafi da wannan gawa. Kin san ba za mu bar ta a nan ba tare da an mata sutura ba, domin ba mu san iya lokacin da wannan abin zai ɗauke mu ba. Kin ji ko?
Haka ne, dan a can ana ta jira a gida.
Na yi musu magana. Duk abin da za a yi na shirye-shirye suna nan sun shirya kuma za a yi.
To, Allah ya sa mu ji alkhairi.
Eh, don haka kin san ba zan tafi ban san halin da wannan yaro yake ciki ba. Don haka ku je, insha Allahu ni zan bi shi, duk abin da ake ciki kuma zan sanar da ku. Kin ji ko?
Baba, Allah ya sa a dace.
Allah kar ya bayyana shi cikin aminci. Allah ya sa Haidar yana cikin masifar da sai ya gwammaci mutuwa da rayuwa. Allah ya sa ya ɗanɗana irin baƙin cikin da Balaraba ta ɗanɗana a kan soyayyarsa.
Allah ya hanya, shiga mota.
Fatima, ina mijin naki yake?
Yanzu dai ban san inda yake ba. Amma dai jiya gaba ɗaya mu muna police station.
Bai zo asibiti ya duba ki ba?
Eh, bai zo ba.
You see? Ta ya za a yi wanda ya damu da kai ka kwanta a asibiti rai a hannun Allah amma ya gagara zuwa ya duba ka, kuma sannan wai a haka a ce wai shi ne masoyi?
Haba Hajiya. Baki san uzurinsa ba, baki san abin da ya hana shi zuwa asibitin nan ba. Kuna yi wa mutane uzuri don Allah. Kuma ku daina ɗaukan akasi a matsayin gajiyawa.
Wannan ai babban cin amana.
Fatima.
Na.
Ina son ganawa da mijinki. Ki kira min shi ki ce ki ya zo, ina son ganin sa.
To shi kenan, insha Allah.
Allah ya baki lafiya.
Kaddara ta riga ta haɗa ni da Haidar, mama.
Kuma kaddara ce za ta raba ki da shi ba?
Ikon sarrafa igiyar aurena a hannunsa take.
Ni kenan ba ni da iko akan ki a matsayina na uwarki.
Kin fi Haidar martaba da matsayi a gurina, amma Allah ne ya bashi wannan damar.
Igiyar banza, igiyar wofi, igiyar auren wannan zamani wanda tsinka igiyar tabarma ya fi shi sauƙi. Alƙali yana da iko. Ko Haidar ya sake ki ko bai sake ki ba, alƙali na da ikon sakin ki, ki dawo mu ci gaba da sana'ar mu.
Ya fi min na ɗora miki tallan abinci, je ki siyar ki kama ƴan kwambai na in sa su a gaba in tusa in lasafa in dinga jin daɗi a cikin raina, ya fi mun kwanciyar hankali da wannan auren naki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Saboda gani shaidaniya ko? To ba ki da ikon canja ni a matsayina. Fatima, kina da zaɓi ko Haidar ko ni uwarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ga masifa ko kina neman tsari da ni, ya ko ga bala'i ya same ki. Dan yau.
Yau, sannu baba.
Yau sannu.
Yawwa, ai.
Alhamdulillah.
Sunana Kwashiya, abokin Haidar.
To, alhamdulillah, alhamdulillah.
Dama na zo wajen shi ne.
Yanzu nan wasu mutane da bindiga suka zo suka tafi da shi.
Da bindiga?
Da bindiga.
Inna lillahi.
Da bindiga.
Kuma ba jami'an tsaro ba ne?
Ina yaro, ni na sani ne? Ba da tabbas. Don haka yanda ka gani ɗin a sukwane so nake in je in samu jami'an tsaron in ji ko su ne ko ba su ba ne.
To shikenan, ni ma zan yi waya in ji me yake faruwa.
To da ka kyauta, Allah saka da alheri.
Ya Allah.
Hello?
Barkan ki da rana, ranke daɗe.
Ba gaisuwa nake son ji ba, yaya ake ciki?
Ranke daɗe, na zo zan fara aiki na sai na ji an ce wasu sun zo sun tafi da Haidar da bindiga. Shine na kira in ji ko ke ce kika sa haka.
Bindiga kuma? Ni kan me ya haɗa ni da bindiga ne ana zaune ƙalau? Ina Haidar ɗin?
To gaskiya ba zan ce dai ga halin da yake ciki ba, amma wasu sun zo sun tafi da shi.
Ina zuwa. Su waye suka sa a kama Haidar? Ku ne kuka sa aka kama Haidar? Yanzu a asibitin da aka kwantar da matarsa. Na gode. Kenan bayan mu wa yake sa ake bibiyan Haidar?
Sorry. Sha ruwa.
Na gode.
Kar kai saurin gode mu. Za ku iya ba mu guri?
Kin tabbata ba matsala?
Kamar yadda na gaya maka, suna Mifra. Wannan takardar da na aje maka, ina so ka rubuta adadin kuɗin da zai ishe ka na tsawon shekara 10.
Ban fahimta ba.
Bari in maka gwari-gwari. Ka rubuta adadin kuɗin da zai ishe ka na tsawon shekara 10 wanda za ka gudanar da rayuwarka.
Me yasa kike so ki bani kuɗi?
Saboda ina so ka aure ni.
Aure?
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa. A nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin.
Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka, lambar waya, adireshi da kuma password. Sai ka sa kuɗi cikin asusun da A1 Data suka baka, sai ka sai data cikin mintuna. Da A1 Data za ka mori sauƙi, sauri da kuma inganci duk a wuri ɗaya. Shiga Google Store ko Apple Store ka sauke manhajar A1 Data yanzu. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
A1 Data tushen sadarwa.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices.
Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice duniyar ɗanɗano.
Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
To yaya?
Ina ta kiran shi ne baya ɗagawa.
Me yasa Fatima?
Ban sani ba.
Fatima kenan. Ai ko da ya ɗaga ma bashi da abin da zai gaya miki, shi yasa ya gagara ɗaukar wayarki.
Hajiya ki kiyaye, ba na son ki yawaita ƙorafi akan mijin Fatima.
Ka yi haƙuri.
Na komai. Fatima, idan kin same shi a waya, ki ce ya zo gida, ina son zan zauna da shi za mu yi magana.
To.
Allah ya baki lafiya. Ni zan fita.
Yawwa, ka kira su?
Eh, na kira su.
Yana can?
Baba baya tare da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yana ina kenan?
Wannan shine abin da yake gaban mu a yanzu.
La hawla wala quwwata illa billah. Shi ko Haidar ya aka ya tara makiya da yawa haka?
Ai baba, ɗaukaka kenan.
Ɗaukaka?
Ƙwarai kuwa baba. Ai idan mutum shi ba kowa ba ne, za ga babu wanda za su damu da shi. Amma lokacin da ya samu wata dama na ɗaukaka, sai ga ana bin shi da makamai guda biyu.
To fa?
Sosai kuwa, makaman sharri da na alkhairi.
To, shi kuma Haidar to wanne ya faɗa kenan?
Ina masa fatan alkhairi a koda yaushe, amma gaskiya ɗan kwana biyun nan, hai, baba hanya babu kyau ba.
Yaro, yanzu ba kana daɗa firgita ni. Yanzu ya za a yi kenan?
Za mu yi duk yadda za mu yi. Yanzu ni kaina daga station nake, zan je gida in yi wanka, amma zan nemo Haidar duk inda yake shiga sai na nemo shi.
Shikenan. Allah ba mu nasara.
Amin baba.
Allah ya sa mu dace.
Fatima, me ya faru?
Mama ce ta hana ni in koma gidan mijina.
Me yasa?
Ni ma ban sani ba.
Kuma bata faɗa miki ba?
Ina ganin dai saboda wannan rikicin ne da ya faru.
Wannan rikicin da ya riga ya wuce?
Kawai abu ne da zai taɓa kimar duk wani wanda ya shafe ki. Amma hakan ba zai zama dalilin da zai sa a tirsasa ki ba. Yaushe rabon da kuke magana da shi?
Tun lokacin da muka rabu a police station ba mu sake magana ba.
Kuma bai neme ki ba?
Ni ma ban neme shi ba.
Shi kenan. Bari zan yi magana da mahaifiyar taki.
To baba, na gode.
Ki je kawai abinki. Zan ki bar ni da ita.
Shiru yana da matuƙar amfani, amma ba a irin wannan wurin ba.
Ban san ki ba, kuma ban san dalilin ki ba.
Idan ka amince duka za ka sani.
Ina da aure, kuma yanzu haka cikin rigima nake.
Ka auri Fatima da Fatima duka a rana ɗaya, kuma daman can akwai igiyar auren Balaraba wacce ta haihu, ta rasu a wurin haihuwa a asibitin da na sa aka ɗauko ka.
Ni fa kin fara bani tsoro.
Tsoro kuma?
Eh, tsoro. Ta yaya duk wani abu da ya shafe ni kin sani?
Taurarin da muke so a duniya duka mun san tarihin rayuwarsu, amma su ba su san namu ba. Wasu ma ba ƙasar mu ɗaya ba, kuma ba jinsin mu ɗaya ba.
Ni ba tauraro ba ne, ni Haidar ne.
Ta yiwu kana kallon kanka a matsayin Haidar, amma ni tauraro nake gani zaune a gabana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masifa ake wannan kirarin, amma ba abin farin ciki ba. Kuɗi masu yawa da kuma auren mace kamar ni.
Malam, buta kake so ne?
A'a. Magana nake so za mu yi da ke.
Magana za mu yi da ni ɗin?
To in ba da ke za mu yi magana, da buta za mu yi magana, da ke za mu yi magana.
Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya ƙalau.
To shikenan, ina jin ka.
Maganar Fatima. Me yasa kike matsawa ne sosai?
Saboda na lura Fatima ba san ciwon kanta ba, kuma ba san abin da ya dace ba, shi yasa.
Menene abin da ya dace?
Rabu da wannan yaron marar mutunci, maci amana.
Auren mata biyun laifi ne?
Idan ka ɓoye matarka ba gaya mata ba, shi ma laifi ne.
Dan yayi haka kuma saboda wani dalilin ne kuma fa.
Ƙarya ƙarya ce, haka ma cin amana cin amana ne. Ba shi da wani suna da ya wuce wannan.
Ina so nusar da ke cewa tunda Fatima ce ta kawo wannan yaron, a bata zaɓin ta mana.
A haka?
Eh, hakan. Ai tunda Allah ya riga ya tsaro cewa matarsa ce, babu wanda ya isa ya canza.
Kuma Allah ya riga ya tsara saki halali ne ba ga ɗan adam. Idan aure da cutarwa, to rabuwa ya fi alkhairi, shine mafi a'ala.
Ita Fatima ce take da dawa ta ga cewa da cutarwa ta nemi saki, ba ke ba.
Kana ganin hakan babu cutarwa a cikinsa kenan? To wai ma kana ganin duk waɗannan abubuwan da suke faruwa daidai ne?
Ba daidai ba ne. Amma ba a gyara ɓarna da ɓarna.
Haka zalika, maciji baya cizon mumini a rami ɗaya sau uku.
Kada mu tsaya musu. Na zo ne in faɗa miki cewa ba na son maganar rabuwa. Mu ƙyale Fatima da zaɓinta.
Amma
Dakata, ba doguwar magana nake so ba. Na san kin isa da Fatima. Haka zalika ni ma na isa da ke. Saboda haka wannan umarni ne.
Allah ya kyauta. Ai isa in ba ta zalunci ba ce isa ce, amma isa in ta zalunci ce ai ko sai a hankali.
Wannan ta zalunci ce?
Haka ne. Allah ya kyauta.
Amin.
Ina jin abin da kike faɗa min kamar ba gaskiya ba.
Babu komai a cikin kalamaina sai tsantsar gaskiya da soyayya.
Idan na tambaye ki, za ki bani amsa ta gaskiya?
Me zai hana?
Ya aka kika sani?
An ɗan kwana biyu.
Ina jin ki.
Wata rana na je Green Garden, na tarar da wasu masoya guda biyu suna zaune cikin ƙayatarwa.
Ina mamakin yadda abubuwa suke kasancewa. Rayuwa ta cike take da duhu. Ina matuƙar mamakin yadda aka yi na zama zaɓinki.
Ba don duhun dare ba, babu wanda zai san hasken tauraro. Kamar yadda tauraro yake taimakawa duhu, haka shi ma duhu yana taimakawa tauraro.
Ka ji maganar hikima daga bakin mace mai hikima.
Da fatan dai ka shirya aure na.
Ai babu wani namijin da zai iya cewa ba zai auri mace irin ki ba. Sai dai inda gizo yake saƙar, ni talaka ne. Ba ni da ƙarfin tattalin arzikin da zan iya riƙe mace irin ki.
Wannan maganar mun riga da mun wuce ta. Ina son ka fiye da abubuwa da yawa a cikin rayuwata.
Ba ni da wani abu da zan iya biyan kyautar ki.
Soyayyarka kawai ta isa.
Wai tafiya za ka yi?
Tafiya zan yi, amma dai ya kamata ki sani cewa ko da na tafi, kina nan a cikin zuciyata.
Duk da haka, ban damu ba, kowane tsawon lokaci za a shafe ina tare da kai.
Haka ne, amma kin san fa yau da gobe sai Allah. Wata rana za ki gaji da ni.
A'a, gaskiya ni dai ba zan gaji ba, ba wannan ranar.
Ke gani? Ni kuma ina ganin ranar da aka ɗaura mana aure kika tare a gidana. Daga lokacin zan zauna a gida, ba zan sake zuwa ko ina.
To shi kenan, na ji, amma ni ai ba zan damu ba duk tsawon lokacin da zaka kai a gida.
To, idan ban fita na je na nemo mana ba, me za mu ci kuma me za mu sha?
Sai mu ci haƙuri sannan mu kora da tawakkali.
Shikenan.
Yanzu ya shirye-shiryen bikin zai kasance?
Eh, abin da nake tunani shine kawai za a yi biki ne normal. Ba wani bidi'a da za a yi, aka ɗaura aure, mutane suka zo suka sa mana albarka, kawai shikenan.
Shikenan. Ni ba ni da wani zaɓi da ya wuce naka, duk yadda ka ce haka za a yi.
Haka ne, na ji daɗi kuma na gode. Ina ganin zan zo in koma.
To.
Ina son ki, matata.
To ni ma ina son ka.
Kamar kan tafi, amma dai haka nan zan.
To shikenan, bye bye.
Bye.
Daga wannan rana da na ganka, ka shiga zuciyata kuma nake bibiyan ka. Duk wani motsinka akan idona kake yin shi, saboda na san komai da ya shafe ka, saboda ina son ka. So irin wanda za mu yi aure, mu zauna matsayin miji da mata. Don haka bana so ka gabatar min da matanka, saboda na san su. Ina so kuma ka aure ni. Ina so in zama matarka, sannan in ƙara maka jari yanda za ka iya riƙe mu cikin salama. Mu da kan maganar mu masoyi, ka rubuta duk adadin kuɗin da kake so. Ka nemi aure na, a ɗaura mana aure da kai daga nan zuwa gobe ko jibi. Na yarda zan zauna da matanka.
Amaryar lalle amarya.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry, Dahir Curry.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Da dama zamani na juyawa kuma yana zuwa da alkhairai hawa-hawa. Muna gabatar muku da katafaren store ɗin da babu irinsa a jihar Bauchi. Alkhair Pharmacy and Store. Store ne da dukkan irin abin more rayuwar da kake da buƙata in ka zo za ka samu. Bangaren pharmacy, magungunan mu masu kyau ne ga kuma ƙwararrun ma'aikatan lafiya. Haka zalika muna da consultant doctor da zai duba ka ai baka shawarwari ta yadda za ka tafiyar da lafiyarka. Ai ma awon wifi da sauransu duk a kyauta. A wani ɓangaren muna da kayan electronic, kayan girki na amfanin gida wato kitchenware da kuma home appliance. Muna da kayan jarirai, baby care. Muna da shadda, yadudduka, atamfofi na maza da mata. A ɓangaren kayayyakin abinci ba a bar mu a baya ba. Ku zo kafa da kafa domin idan ku ya gane muku. Kayayyakin mu ga sauƙin farashi fiye da sauran. Saura da me ku garzayo Alkhair Pharmacy and Store domin ku yi siyayya ku. Adireshin mu muna nan a C12 titin Kofi da ke jihar Bauchin Yakubu. Alkhair Pharmacy and Store. Sai kun zo.
Wow, geeks, this is magic.
Gari ya waye, yanzu ido ya buɗe, kwanan shida ya rufe, ga lokaci ya yayi. Inda so kuma ƙauna ne, so da ƙauna dangi ne. Gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shi ne. Sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo. Lokaci ne alƙali, shi ya yaye ruɗani. Amaryar lalle, amaryar lalle, amaryar lalle, amarya. Mace mai kyau ta fi ƙarfin ai mata gori, wata mai muni za ka ganta da kyawun hali. Sai miyo tsari kan gaskiya, sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe, hankali ke buɗewa. To ma'aji ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mi gyarawa, sai miyo daidaitawa. Amaryar lalle amarya.